أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu mu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine maganin iska. Maganin iska kowane iri ne, ko ture aka yi maka, ko turen iska aka yi maka yana lalata maka harkoki, ko yana hana ka bacci, ko yana sa ka firgita da sauransu, insha Allah, ko yana lalata harkokinka. Domin akwai wasu iska idan aka turo wa mutum sai ka ga harkokin mutum yana yi ta lalacewa. Kowane irin iska yake damunka, ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin, insha Allah sai rabu da kai albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun kwano wanda aka yi da silver ko bokiti wanda aka yi da silver. Ba yi amfani da roba ko wani kwano daban, da silver ake yin wannan aikin. Ko wani kwano wanda aka yi da silver ko bokiti wanda aka yi da silver, a ciki ake zuba ruwa. Idan aka zuba ruwa a ciki, sannan kai zai ka yi alwala, sai ka yi nafila. Duk lokacin da zaka fara yin aikin nan sai ka yi nafila raka biyu, bayan salama sai ka yi miftahul amal, sannan sai ka fara karanta karatun Alkur'ani daga farko sai ka je ƙarshe. Amma kowane sura idan ka kai ƙarshe sai ka tofa a cikin wannan ruwan. Ina fatan gane. Kowane sura idan ka je ƙarshen sura sai ka abin nan. Kowane sura idan ka je ƙarshe sai ka tofa a cikin ruwan nan har sai ka je ƙarshen Alkur'ani. Haka za ka ringa yi. Bayan haka idan ka sauke Alkur'ani da baki ɗaya, sannan sai ka karanta wannan aya: wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu habaha mansuran. Ana tofa kafa 1111, ana tofa a cikin wannan ruwan. Idan ka gama da baki ɗaya shikenan, sai ka ringa shafa wannan ruwan, ka ringa shafa jikinka a hankali. Kullum ka ringa shafa a jikinka, ka ringa shafa a jikinka. In Allah ya so yadda, kowane irin iska aka yi maka ko ture iska aka yi maka yana damunka, ya hana ka aure ne ko ya hana ki aure, yana lalata maka harkoki ne, ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin. Idan ba za ka iya yi da kanka ba, ka samu alaramma ya yi maka. Insha Allah sai ka rabu da wannan matsalan ko sai kin rabu da wannan matsalan bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓe mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.